أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara taya ku juyayi na shahadar al-Imam al-Hussein alaihi salam tare da sauran 'yan uwansa waɗanda suka kasance tare da shi a filin Karbala. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da ziyararsa a nan duniya, sannan kuma ya azurta mu da cetonsu a gobe ƙiyama, albarkacin sahibul asri wa zaman. In ba manta ba dai, a cikin shirin namu na tafarkin al-Imam al-Hussein alaihi salam muna ci gaba da tattaunawa ne akan umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, tare da babban malaminmu Hujjatul Islami wal Muslimin a Sheikh Yusuf Judi. Kuma alhamdulillah muna tare da malam a cikin zauren yanzu haka. Akramakumullah, barkanku da shigowa.
Barka ka da Malam Ibrahim.
Na'am, da yake dai a zamaman da suka gabata dai ana ta ƙoƙari wurin fitar da wasu nukɗoɗi daga makarantar Ashura wanda zai zama mun kalli wani abu da yake da alaka da umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, wanda shine asalin hadafi na al-Imam Hussein alayhi salam, domin mu yi ƙoƙari mu kalli abin da kyau kuma mu ɗauki darussa da zai zama sun amfanar da mu a rayuwar mu ta yau da kullum. Ta yau ma dai ga mu mun dawo domin ya zama mun ci gaba da amfana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم. Yanguwa, assalamu alaikum, azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Ibrahim, muna magana a zaman da ya gabata cewa muna da abubuwa guda uku. Muna da taklifi, wanda shine umarni da mai kyau da hani da mummuna. Muna da natija. Natija ɗin yin umarni da ma'arufi ɗin nan, wacce shine mai faɗa ya ji ɗin nan ya kame daga mummuna, ya zo ya yi abin da yake shine maslaha ɗin al'umma gabaki ɗaya. Muna da hanyar da za mu bi gurin mu sauke wannan nauyi ɗin.
Na'am.
Taklifi sananne ne, umarni da mai kyau da hani da mummuna. Wa za a yi ma a makarantar Imam Husaini alaihi salam? Mai faɗa ajinda baya daidai. Ba yana cewa shi kaɗai za a yi ma bala, amma Imam Husaini alaihi salam ya tsashi a kan shi ya ɗora. Me yasa? Saboda wancan masu ƙanana ƙatulun makatulun wannan akwai masu yi, kuma shi ma Imam Husaini yana cikinsu, amma wannan ne ba a samu masu yi ba. Wannan yana da buƙatar ya karɓa. Tashi da wannan aiki yana nuna cewa dole ya sadaukar. Malamin da ya gabata ya yi bayanin sadaukarwa da maratib ɗin da take da shi.
Tabbas.
Imam Hussein alaihi salam yana da buƙatar ya sadaukar sadaukarwa da tana da tasiri. Yana da buƙatar hanyar sauke taklifi da taklifin zai sauka da sura mai kyau. Wani lokaci za ka iya sauke taklifi amma bai sauka da sura mai kyau ba. Bari buga misali da sallah.
Na'am.
Muna da sallah, muna da taklifin yin sallah.
Tabbas.
Muna da hanyar da za mu bi mu yi sallah. Amma kowace sallah ce mai natija?
Ina.
La.
Mutum da yana ƙoƙari wurin ya ga cewa da ya sauke wannan taklifin ta hanya mai kyau.
Yaushe ne za a ce a sallah na yi sallah mai kyau ta yanda zai zama na sauke takalifi mai kyau? Shine duk sallar da na yi tun daga farko har zuwa ƙarshe, hankali na kacokar yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da na haɗa Allah da wani a cikin sallar nan ba daga farko har ƙarshenta. Sai a ce wannan na yi sallah mai kyau.
Wannan ita ce menene? Sallah mai kyau.
Saboda ta cika sharuɗanta.
Ta cika sharaɗi. Lokacin da na zo na ce Allahu Akbar, ina farawa na mai da hankalina ya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Alhamdulillahi, godiya nake mishi da abin nan Ar-Rahman Ar-Rahim da ina faɗa daga farko har na ƙare, hankali na nesa ko a kusa bai bar wannan muhallin na shiga wani lissafi da tunani ko wani abu ya zo min da zai ɗauke ni daga wannan ba. Wannan yasa wace sallah ce iya gurin da hankali na yake a cikin sallah, iya gurin da menene sallar ta karɓu. Saboda haka in na zo irin sallar mu, dama da matsaloli na, na baro gida ba a yi cefa ne ba. Tunda na ce Allahu Akbar, ina bahasin yanzu in na bar nan gurin ina ne zan je in samo abin da za a yi cefa ne. Wannan za ka ce na sauke takalifi, ba ka ce ban yi sallah ba, kaɗa an na yi sallah.
Tabbas.
Amma sallah mai kyau? La, ba da sura mai kyau ba. Ba da sura mai kyau ba. La, ba matsalar ce fa ne nake da ita ba, ɗalibi ne wanda alhamdulillah yana da 'yan hanyoyin rayuwar shi, yana da rufin asirin shi. Yana sallah, yana farawa sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. A kwakwalwar shi sai ya zo da alhamdu da sana'u, me bambancin su? Me yasa Allah nan ya ce hamdu bai ce sana'u ba? Ya shiga wannan lissafi da tunani. Wannan sallah ya yi, ya yi sallah a zahiri, amma mai kyau? La, yana can yana bahasin hamdu da sana'u, me yasa Allah ya ce alhamdu bai ce as-sana'u ba? Wannan kaga da gaske wani abu ne da yana da alaka da addini, amma ya yi sallah ba lokacin sallah aka ce wannan bai bari in ya gama sallah sai ya zo ya fara bahasi alhamdu ya kamata Allah ya faɗa a nan ko as-sana'u, me yasa ya faɗi hamdu bai faɗi as-sana'u ba?
Amma ba mahallin shi ba.
Wannan kaga sai ya shiga bahasin yin shi. La, malami ne, ana kawo mai matsaloli ya warware, yana kabbara sallah ya tuna da cewa akwai wata boya Allah da ta zo ta kawo matsalar ta fa, ya ce zai bata amsa in ya kammala sallah. Sai ya shiga lissafin ina amsar wannan boyar Allah take, kaza kaza ne, yana yi yana sallah. Wannan sallah yake yi, ya a zahiri sallah yake, amma ba da sura menene mai kyau ba.
Mai kyau.
Mai kuɗi ne, yana yi yana ta lissafin cewa fa ina bin wani bashi, ya kamata a kaza in karɓa kaza. Wannan a zahiri sallah yake, amma ba da sura mai kyau ba.
Za a turo kaya daga guri kaza kaza, ai ta lissafi.
Taklifi yawwa, ni ina so in fito da cewa akwai takalifi, akwai kuma hanyar sauke takalifi da sura mai kyau. Umarni da ma'arufi shi ma fa kamar sallah ne fa. Akwai umarni da ma'arufi, akwai kuma hanya mai kyau ta yin shi. Ba zai yiwu ba a ce kawai tun da umarni da ma'arufi nake, so ban buƙata hanya mai kyau gurin yin shi. La malam, me yasa shari'u zai ce ka yi mai kyau yake so kai mishi mana? Ba kai fa ma kana ba, ni na yi umarni da ma'arufi. Yanzu wanda ya fara sallah daga farko har ƙarshe lissafi da tunani yake, ya zo ya ce ya yi sallah yau da gaske ya yi sallah, amma mai kyau. Tanha anil fahsha'i wal munkar, la malan. Saboda lissafi da tunani yake. Na Sayyid al-Imam qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa sallar da muke yi kowan ba mu ba Allah kimar da muke ba abokaninmu ba. Da yanzu Malam Ibrahim, lokacin da nake magana da kai, a cewa Malam Ibrahim akwai buƙatar mu tafi guri kaza. Daidai wannan lokacin da nake magana da kai, mu tafi guri kaza, za mu je kasuwa, za a siyo kayan miya, in an siyo kayan miya za a kai gida, in an kai gida za a yi abinci, in an yi abincin nan za a raba mutane. A ƙwaƙwalwa ta ba ban tafi ko ina ba fa, ina nan tare da kai. Ba maganar alhamdu wace kalma ya kamata in yi amfani da ita, me yasa yi kaza, ban da magana cewa ban bar kuɗin cefa ne ba, ba komai a cikin lokacin da nake magana da kai. Kuma mu lura, Wannan ko da aboki ne, balantana in ka kaddara mutum yana magana da wani babba da yake girmamawa, yana sama da shi, zaka ga ala gafarta malam kaza ne, yana ɗan risinawa.
wanda yake na sama da shi, yana ɗan risinawa.
Amma sallah sai mun zo a ciki sannan muke tafiya yawo, Malam Ibrahim. Wannan yake nuna Allah a gurin na da nake zuwa yawo bai kai kimar ka ba a gurin ka da nake magana da kai, saboda a lokacin da nake magana da kai ba inda nake tafiya, ina jin yunwa, ina me, duk bai zuwa a kwakwalwata malam. La akalla sai na gama magana da kai. Me yasa mun zo gurin Allah muke? Wannan yana nuna ba mu sauke sallar da sura mai kyau ba. Me nake so in ce? Ina so in kusanto da ma'anar sauke takalifi. Shi ba kawai ka zo ka yi umarni da ma'arufi ba ne, la, ka yi shi amma da sura mai kyau. Shi ne zai karɓa umarni da ma'arufi na gaske. Wannan ya sa muka zo mace mu ɗabbaka shi akan Imam Hussein alaihi salam, tunda muna magana akan tafarkin shi. Imam Hussein alaihi salam an ce ya yi mubaya'a ga Yazid. Mubaya'a ɗin nan bai yi ba, wannan ya yi umarni da ma'arufi.
Ƙinyan
Ƙin yi. Na umarni da ma'arufi wani lokaci magana ce, wani lokaci kuma menene?
a aikace ne.
Shi ne. Amma daidai lokacin da aka ce mubaya'a ɗin, an nemi ran shi. An ce in bai yi ba a kashe shi. Imam Hussaini ya ga damar a nan gurin ya ce ba zan yi ba, a kashe ni. Amma bai haka ba. Me yasa? Saboda a kashe shi a nan gurin bai sauke takalifi da sura mai kyau ba. Umarnin da ma'arufin bai yi ba, bai tafi ba da surar da ya dace ba. Zai iya cewa Allah ya sani tsakanina da shi saboda shi. La, Allah da gaske ya sani. Amma Allah ya ce kai mai kyau. Yanzu me Imam Hussein alaihi salam yake da buƙatar yayi? Shine ya za a yi ya fita gidan gwamnati ɗin nan. Ya ba da ranshi a cikin gidan gwamnati bai da ma'ana, bai da wani amfani. Kawai za a ce ko dai tun gida bai da lafiya, musamman ma za su iya a nan gurin ya zama guba aka shayar da shi da sunan an karrama, dama an kawo mai abinci, da sunan in ya ce ba zai yi ba a ce to kafin ka wuce ga wannan a ɗanyi haƙuri a taɓa. Duk hanyoyin da za su bi su kashe shi na cikin ruwan sanyi za su iya yin wannan.
Tabbas.
Balma ko da da ƙarfi suka kashe shi, za a iya kaiwa cewa ba gayyata shi aka yi ba. Kawai shi ya ɗauki mutane da Banu Hashim suka tafi, ya aje 'yan Banu Hashim a bakin fada, ya ce zai shiga, da sun ji ya fara saran gwamna su shigo da takubbansu. Shi kuma gwamna ya sauri ya sare shi kafin menene? Ya sare shi cikin sauƙi za a canza ma abin da yake so ya isar, a canza mishi ma'ana.
A yi gyaran fuska domin kaiwa zuwa ga wasu hadafi.
Kuma mutane za su ce to me ya kai shi gidan gwamnati ne? Idan gayyatar shi aka yi ba shi ya je ya kashe gwamna ba, me yasa ya tafi gidan gwamnati? Tunda ba su san abin da yasa aka gayyace shi ba. So Imam Husaini ya sadaukar da rayuwar shi a nan gurin bai da ma'ana. Umarni da ma'arufin shi a nan gurin shine ya ƙi, amma kuma ya san yadda zai ya fita a gidan.
Kuma wannan yunƙurin an yi shi ne kafin ma mutane su san an turo wannan saƙo.
Mutane ai ba su sani ba. Waɗanda aka kira su da aka fara gayyata su aka ba labarin ya auku. Wannan yasa da aka zo cikin masallaci ba da aka gayyace su, Abdullahi ibn Zubair ya tambayi Imam Husaini, me kake tsammanin yasa ake neman mu a gidan gwamnati? Imam Husaini yake cewa abin da nake tsammani Muawiya ya mutu. Yazidu yana so a kira mu ne mu yi mubaya'a.
Na'am.
Mubaya'an mu saboda menene? Ya ba da dama mutanen Madina su yi menene? Mubaya'a. Wannan yake nuna ma Abdullahi ibn Zubair bai san me yasa ake neman su ba. Lokacin da aka je Imam Husaini ya ce ba zai yi ba, gwamna ya kashe shi, mutane ne za su ce me ya kai shi gidan gwamnati ne? Labarin da gwamnati ta ba da cewa ya zo ne ya yi takakka a gidan gwamnati, dama kowa ya san Banu Hashim suna da matsala da Banu Umayya, yanzu yana so ya sauke haushin da Zagin da aka yi taima iyayen shi da kakannin shi ne, wannan yasa ya yi yunkurin kashe gwamna, gwamna ya kashe shi, ya ba da umarnin a kashe shi kenan. Kawai an canza kadiya shi kenan. Imam Husaini ya ji ya kai ma gidan gwamnati hari, gidan gwamnati an kashe shi. An canza ma menene hadafin shi hadafi. Wannan yasa Imam Husaini yana da buƙatar ya fita. Da wace sura? Da surar cewa yanzu za ku fi jin daɗi ya zama gaban mutane ne, sai ku kira mutanen nan, sai a kira ni, sai ya zama in mu baya a zan yi in ji a gabansu. Gwamna ya ce fa wala wannan ya fi, tunda me yasa aka ce in bai yi ba mu cilasta shi? Ai saboda ana so mutane su san yayi ne ya karɓa, gashi ya ba mu halli mai sauƙi, ya zo cikin mutanen nan ya Imam Hussein alaihi salam ya fita ya tafiya shi.
Tun dama yunƙurinsu daga baya mutane su biyo sahu, to yanzu ya zama yayi a gaban mutane kamar ya sauƙaƙa.
Ya mana su biyo ba yanzu ya zo ya gaba shi kenan, abu ya ma sauƙaƙa musu da hanya mai kyau. Wannan dole ne muna da buƙatar shi. Me amfanin wannan? Lokacin da muka zo yin namu muna da buƙatar mu san yaushe ne za mu yi, saboda ɗabi'ar irin umarni da ma'arufi ɗin ka gaya ma masu faɗa aji, to dole fa ka sadaukar fa. Sadaukar wannan da dukkan ma'anar ta malamin da ya gabata ya bayanan sadaukarwa.
Tabbas.
Illa yaushe ne kake buƙatar ka sadaukar? Lokacin da sadaukarwa tana da amfani. Imam Hussein alaihi salam a nan ya ga damar in zai tafi ya fita ya bi ɓarauniyar hanya. Shi yanzu ni ina tahlili ne, tahlilin da ya dace da umarni da ma'arufi. Wani lokaci wasu suna tahlili na bajinta.
Na'am.
Cewa me yasa Imam Hussein bai bi ɓarauniyar hanya ba? Baka ga wanda yake tahlilin bajinta zai ce saboda ɗan Ali alaihi salam ne, jinin manzan Allah ne, ɗan karraru ne ba farraru ba ne, ba zai taɓa guduwa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga tahlilin bajinta. Amma tahlili ya umarni da ma'rufi kamar yadda Shahid Mutahhari yake cewa la, Imam Husaini baya so ya ba masu gudanarwa dama su tuhume shi da sunan yanzu ya bijire ma abin da suke so. Me yasa? In ya ba su wannan damar za su iya amfani da ita su hukunta shi hukuntawar da umarni da ma'arufin shi ba zai ba da natija ba. Imam Husaini yana so su hukunta shi hukuntawar da kowa sai ya yarda cewa shine mai gaskiya.
Na'am.
Ba su hukunta shi hukuntawar da za a ce laifin shi ne, da a ce bai yi laifi ba me yasa ya bi ɓarauniyar hanya?
Kenan akwai wani sirri ma a irin wannan faɗin.
Yi mana da gangan ya bi hanyar da aka saba bi saboda ya sani cewa za a iya hukunta shi. In an hukunta shi mutane za su ce wallahi an zalunce shi. Me yasa? Da ya san ya yi laifi ba zai bi hanyar da ake bi ta yau da kullum ba, ɓarauniyar hanya zai bi. In ya bi ɓarauniyar hanya aka hukunta shi za a ce ya san bai da gaskiya, shi yasa ya bi wannan ɓarauniyar hanyar mana. Ai ba ta nan ake bi ba, me yasa zai bi ta? Wannan yasa wannan ne yana faɗa wala Allah ne ya ce judi la ba ta halili na ba ne, Shahid Mutahhari na ne na nakaltuwa ne, saboda wani zai ce tahlilin judi ne, la ba ta halili na ba ne. Kuma madamar zaka kalli umarni da ma'arufi ka yarda yana da buƙata hanya mai kyau, to dole ka yarda da cewa Imam Hussein ya bi wannan hanyar da aka saba fita Madina shine abin da ya dace. Saboda wannan ne ba zai ba da damar a hukunta shi hukuntawar da ma'arufin da yake so ya isar da almunkarin da yake so ya hana ba zai hana ba. Saboda in ya bi ɓarauniyar hanya za a hukunta shi, kuma masu hukunta shi suna da dalili, za su ce laifi ya yi, kuma a wannan lokacin duk laifin da suka ce ya yi mutane karɓa za su yi. Me yasa? Saboda a fitar shi Madina ya bi hanyar da ba ita aka saba ba. Amma me yasa yake buƙatar ya bi hanyar da aka saba? Saboda in an hukunta shi saƙon shi zai isa ga mutane cewa eh wannan fa mazlumi ne fa. Me yayi ne to? Akwai wata doka da aka samar ne da aka ce ba zai fita garin Madina ba? Babu ta.
Me ya faru ne kawai za a zo da shi da iyalin shi a kashe su akan hanya.
Dole al'umma za su tambaya.
Dole al'umma za su yi tambaya, amma in ya bi barauniyar hanya za a ce ya san abin da ya shi yasa, wa illa ai hanyar da ya fita ba inan ake fita Madina ba.
Ko a tura ma a shahadantar da su ya zama shi kenan abin da.
Sosai mana, sosai. Za a iya cewa ma 'yan fashi suka tare su a hanya malam. 'Yan fashi suka tare su. Wannan yasa Imam Hussein alaihi salam yana da buƙatar ya bi hanyar da kowa ya san in za a fita Madina ita ake bi. In za a je Makka kuma ita ake bi. Me yasa? Saboda umarni da ma'arufin shi ya ba da shi da sura mai kyau. Ya je Makka, wannan ina tahalili ne. Ya je garin Makka ya zauna. A garin Makka ya fita. Me yasa ya fita? Garin Makka ɗin an ba da umarnin shi ma a kashe shi. Umarnin kisan shi tun farkon al'amari fa yana nan fa. Ba wai sai da Imam Hussein ya je Karbala aka ba da umarnin a kashe shi ba, la, tun farkon umarnin da aka ba da a kashe Imam Hussein.
Wanda kuka ishara ai wasiƙar farko da aka turo.
Wasiƙar farko akwai kisan shi. Makka ma an tado da mutane an ba su aikin menene? Su kashe shi.
Kenan bayan ya bar Madina ma ya tafi Makka.
Bayan ya bar ya tafi Makka akwai buƙatar a kashe shi.
Wa billah.
Me yasa ya fita Makka? Wani lokaci masu tahalili sukan ce ya bar Makka ne saboda garin Makka yana da ƙadasa da tsarkin da Imam Hussein alaihi salam baya so a zubar da jini a ciki. Eh, da gaske yana da ƙadasa, amma ba shi yasa ya fita ba.
Na'am.
Saboda fitar shi ce in ya zauna a Makka aka shahadantar da shi, umarni da ma'arufin shi ba zai ba da ma'ana ba.
Hanyar zai zama ba.
Bai bi hanya mai kyau ba. Me yasa? Saboda za a ce ana aikin haji, rigima ta kacabe tsakanin wani da yana da gaba da Alu Ali, kawai ya kashe Imam Hussein alaihi salam. Shikenan. Me yasa ya kashe shi? Allahu alim. Ya kuskure ne ya bar ya zubar da jinin shi a cikin garin Makka, ba kawai saboda garin Makka yana da kadasa ba, da gaske yana da kadasa, amma ba shi yasa Imam Hussein yake ba da ran shi a nan ba, saboda ba da rai ne da bai da amfani.
Kuma hakikanin zaluncin mata ya zama ba zai fita ba.
Yaushe zai fita? Ana aikin hajji wani ya shahadantar da shi, za a fara ba shi me saɓanin shi da shi, tunda shi ma wanda zai shahadantar da shi dole ya shiga aikin menene? Hajji.
Aikin hajji.
Ba wani abu ne da zai zo da runduna da sojoji ba ya shahadantar da Imam Hussaini ba, ta yanda an sani cewa rasmiyan a gwamnatance aka ba shi wannan umarnin ba. La,
Tabbas ba za a san su waye
kawai zai sa kayan ma'aikatan hajji ne, kuma abin da suka yi kenan.
kuma su waye suka sa shi da sauransu ba zai fita ba.
Suwa suka sa shi? Za a ma iya zuwa a ce tun da ya kashe jikan manzon Allah, ya keta alfarmar ɗakin Allah, ana aikin hajji, khalifa ya ba da umarnin shi ma a kashe shi.
Sai a yi wasa da hankulan mutane.
Shi kenan, tamam malam. So ba wai iya saboda da gaske garin Makka yana da kadasa da kima, amma ba shi yasa Imam Hussein alaihi salam ya fita ba. La, umarni da ma'arufin shi ne zai muta tun a nan gurin an gama, bai da wani amfani. Ka ce bai yi umarni da ma'arufi da sura mai kyau ba, tunda wani abu ne bai na huwa bai Allah ya yi shi kawai.
To malam bari mu je
Za mu iya tafiya, ba mu da mushkila malam.
insha Allah. Masu kallon masu girma, da fatan dai ana ci gaba da amfana da abubuwan da muke ji daga gurin malam, kuma insha Allah yanzu za mu je hutu na rabin lokaci wanda bayan dawa zai zama wani ɗora. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa hutu na rabin lokaci. Akramakumullah, barkanku da dawowa.
To Malam Ibrahim, wala Allah wannan da zai ce wannan tahalilin shi ma fa judi gare ka na jula, wallahi je ka bincika, shi ma ba ni nake yin shi ba. Shi me yake aukuwa ne yana da alaka da ya ka kalli al'amarin Imam Hussein ne. Tunda mu yanzu muna yi mai karatun umarni da ma'arufi ne, kuma wannan ƙira'a ɗin ta fi dacewa da waƙi'i.
Na'am.
Ba ƙira'a da gaske gurin yana da muƙaddasi ne, yana da ƙima da daraja. Amma Imam Hussaini ya bari a zubar da jinin shi a ciki, wace natija zai samu ne?
Me yasa ba zai ba da natija ba? Saboda waɗanda za su zubar da jinin shi za su zubar da shi ne a ɓoye, ya sadaukar sadaukarwar da ba ta da amfani. Wala Allah, shi ka sani akwai wani abu da shi ma yana cutuwar malam Bahaushe.
Na'am.
Wani lokaci za ka je malam Bahaushe yana cewa to ayin yayi dan Allah, ya Allah ya sani, ya da gaske yayi dan Allah, Allah ya sani, amma Allah ya ce yayi abin da zai ba da sura mai kyau.
Shi ma bin hanya da za ta ba da sura umarni ne na Allah.
Bin hanya sura mai kyau shi ma bin umarnin Allah ne. Wannan wace irin mugalada ce, wannan wasa da kwakwalan mutane ne in zafi. Wani lokaci malam Bahaushe yana da wannan, musamman malam Bahaushe mai addini. Ya ce to ai yayi dan Allah, ya yayi dan Allah, amma Allah ya ce yayi da surar da zai ba da ma'ana. Shi aikin Allah ne kawai ba a yin shi mai kyau. Shi na Allah ne kawai in ya shigo zai yi riya ta shigo a ciki. Wannan irin wasa da hankali ne. Umarnin nan da ma'arufi me amfanin shi? Shi ne a kawo gyara da canji cikin mutane. Lokacin da ya bari a Makka aka shahadantar da shi, aka ce ƙiyayya da gaba ta haɗa shi da wani yana ƙiyayya da Alu Ali da 'ya'yan manzon Allah ya kashe shi, to sai ya samu wace fa'ida? Babu. Shi kenan saboda ya yi dan Allah shi kenan. Lamalan ya yi saboda Allah, amma ya ba da wace natija? Babu. Yanzu ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, jinin manzon Allah ya kamata a zubar da shi ba kima, bai da wani tasiri da natijar da zai ba da, haka kawai an zubar da shi an wuce.
Sallallahu alaihi wa sallam.
La, shi kan shi Imam Hussein alaihi salam jinin da yake cikin jikin shi bai kimanta shi ba, balantana ma ba kawai saboda wannan jinin ba ne, ƙa'ida ce ta umarni da ma'arufi da hani da almunkari, mai yin shi ya sauke shi da sura mai kyau. Wannan ne yake ba shi damar ya yi umarni da ma'arufi da sura mai kyau. Ya Allah yana so ka sadaukar, amma yana so ka sadaukar da sunan shi da surar da za a ce ka sadaukar saboda Allah. Ba kawai a faɗa a baki ba, la, natija ce ta bayyana. Natija ba wai shine nami kake so yanzu yanzu ya haƙƙaƙa ba. La, ka kawo canji da gyaran mana. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar shi. Muna da buƙatar mu kiyaye kiyayewar da zai ba da ma'ana. Ba ya zama kawai shi kenan mun yi mun gama ba, to sun ma za an yi an gama sai me? A gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ya yi umarni da ma'arufi. Ya yi umarni da ma'arufi da gaske, amma da sura mai kyau. Ina yanzu na zo tun da na fara na ce Allahu Akbar nake lissafin ina zan samu kuɗin cefane. Ina yi sallah amma da sura mai kyau. Sai na je lahira shikenan, in an je lahira sai in ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ka sani na yi sallah. Allah zai ce wallahi ka yi sallah judi, amma wace sallah? Sallar da daga farko har ƙarshe kana tunanin ya za a yi ka ci abinci. Ya ka girmama ni?
Ina.
Haka na ce a yi sallah. Wannan sallar ce in ƙubilat ƙubila masu waha. Wannan sallar da nake lissafi da tunani Maulana a cikin talla kowa ya sani ba ita ba ce. Allah ma zai iya ce min manzan Allah bai ce ma sallu kama ra'aytumuni usalli ba. Wannan sallar da yake nufi ba iya sallah ta zahiri ba fa. La hadda wannan tawajjuhin nashi ita ake nema kai irin ta fa. Ta yanda akwai bullet a jikinka za a zo a yi operation a cire shi baka san an cire ba. Ce Allah wallahi na yi sallah, ya ce kayi, amma Imam Ali yana yi, a zo a cire mai kibiya a jikin shi bai san an cire ta ba. Irin ta nake so kai. La aƙalla ko da Allah ya karɓi sallah ta mai tunani. Ƙaɗa'an da ka san ba irin ta Imam Ali ba da za a cire mai bullet yana yi bai san an cire mishi ba. Ƙaɗa'an ka san sallar shi ta fi kyau.
Tabbas.
In muƙaddara in na yi Ba tare da wannan la'akari ba ya sauka. Amma ka san ne da surar da ya ba da sura mafi kyawu da ya fi ko la akalla ko da babin ya bane. To ni me yasa ba zan yi wanda ya fi ba? Shi akwai abubuwan da saboda shi umarni da ma'arufi na yaren Shahid Mutahhari wani abu ne fa ijtima'i. Umarni da ma'arufi na al'umma ne.
Na kowa da kowa ne.
Umarni da ma'arufi yana raya al'umma ne. Umarni da ma'arufi yana gina al'umma ne. Umarni da ma'arufi yana kawo ma al'umma ci gaba. Umarni da ma'arufi yana samar da wayayyar al'umma ce. Umarni da ma'arufi yana samar da al'umma mai yanci ne. So ina da buƙatar in yi shi yanda zai ba da wayar da kan al'umman mutane.
Da kuma wannan yayi daidai da ayoyin da kuka yi bayani a baya.
Muka yi bayani, shi ɗabi'ar aikin yana da buƙatar haka, yana buƙatar sura mai kyau saboda menene? Ya farkar da mutane. Wallah ba wani abu ba ne da zan shiga cikin ɗaki in yi ne kaɗai na gama wa salamu alaikum.
Sam.
La, ɗabi'ar aikin ba ɗabi'a ce na ka zo ka ce eh yayi dan Allah ba Allah ya gani. La, yana da buƙatar yayi wani abu da zai ba da tasiri malam.
Al'umma su koya.
Al'umma su faɗaka. Tarihi ya rubuta shi ya aje ma 'yan baya in sun zo su ce alhamdulillah masha Allah barakallah wane yayi. Me amfanin shi? Saboda su koya. So Imam Hussein alaihi salam yana da buƙatar yaban Makka ba wai saboda garin Makka yana da kima da darajar da bai kamata a zubar da jinin shi ba, da gaske ba ma inkarin wannan yana da shi, amma ba shi yasa ya fita ba. Me yasa ya fita? Saboda zubar da jinin shi a can bai ta amfani. Za a zubar da jinin shi ne da ba a san yayi umarni da ma'arufin ba.
A rufe abin ko a canja mishi ma ma'ana.
Canza mishi ma'ana za a yi. Wani ne kawai yake gaba da Ala Ali, dama kuma kowa ya san akwai masu gaba da Ala Ali, suka zo suka shahadantar da wane ne Imam Hussein alaihi salam a ciki. Tunda shiga burtu za su yi ana aikin hajji suka kashe shi.
Wanda ba za a sami irin natijar da waƙiyan Karbala ɗin ta samar a yanzu ba.
Lawa za a samu ba, kawai za a ce Allah sarki, duka al'umman musulmi su ɗauka, musamman ma daidai wannan lokacin ana aiki, a ce Allah subhanahu wani maƙiyi Allah ya zo ya kashe ɗan manzan Allah a aikin hajji, Allah ya tsine mishi. Me yasa ya kashe shi? Wallahi ba wanda ya sani.
Suwa suka sa shi.
Kila gaba yake yi da 'ya'yan Ali, ba wanda ya san me yasa aka shahadantar da Imam Hussein. Shikenan an shahadantar da Imam Hussein ya wuce.
Kenan yanzu ma fitan Imam ɗin ta ƙara ainihin canja salon su maƙiya ɗin. Tunda
Ya canza salo, kuma shi yana da wani saƙo da ya ƙara isarwa. Mutane za su fara tambaya, ya aka yi ɗan manzan Allah ya aji aikin hajji ya tafiyar shi.
kenan shi ya mai amfani da wannan daman ne.
Ya yi amfani da wannan damar gurin ya cimma manufofi masu yawa a umarnin jama'a. Na farko ya gaya ma al'umman musulmi, kuna da wani haɗari da kuna da buƙatar ku yi la'akari da shi da ya kai ka aji aikin hajji ka tafi zuwa yin shi. Shi ne menene umarni da ma'arufi da hani da almunkari. Saboda hajjin ba zai yi kyau wa ma damar ba a yi umarni da ma'arufi da hani da almunkari da surar da ya kamata mu yi aikin hajjin ba. So la aƙalla akwai wani umarni da ma'arufi yana da kima da darajar da ya kai in aje aikin hajji in tafiya ta zuwa gurin yin shi.
Nan bai faɗa tarkonsu ba kuma ya yi amfani da wannan dama.
Wannan na farko. Na biyu kuma zai taimaka mishi gurin ya yi umarni da ma'arufin da sura mai kyau, bai faɗa tarkonsu ba. Da sura mai kyau. Wa illa Imam Hussaini tun farko ya san shahada zai yi. Ba wani a duniyan nan da yake magana Imam Hussaini bai san zai yi shahada ba. La, ya sani. Sanannen al'amari ne, manzon Allah ya faɗa.
Kenan duk wanda yake umarni da kyakkyawa kuma yake ƙoƙarin hani ga mummuna yana da kyau ya zama ya lura da kyau kar maƙiya ya zama sun shigo sun ɓata masa hadafi ko kuma su ma haƙa mai ramin da zai afka.
Su san mana, su mana. Yana da buƙatar in ma sun haɗa ya yi amfani da shi gurin shi haƙƙaƙa na shahada. Wannan abin nan ne da muke ce ma menene?
Sai zama ya ribatu.
Canza ƙalubale zuwa menene? Dama. Kuma ɗabi'ar duk wanda yake kan haɗin Imam Hussaini ne.
Na'am.
Duk wani ba Husaini, ina cewa ba Husainin Allah da Annabi. Shi ba ƙalubale bai taɓa zaman mishi matsala ba, ba ce ya mai da ƙalubale menene?
Zuwa damammaki.
Zuwa dama. Kuma komai yana mai da shi ga wannan maslaha ɗin. Wannan yasa in ka kalli yaƙin kwana 12 da aka yi, yaushe aka yi shi? Daren Gadir. Gadir ɗin sai ya koma menene? Dama ta menene?
Taimaka ma yaƙi ɗin. Za ka fi gane me nake cewa, Malam Ibrahim. Gadir ne fa. Me gadir ɗin sai ya koma menene? Ka ce yanzu ka annahu an yi yaƙin menene? Khaibar ne, malam.
Tabbas.
Wannan yasa duk waƙoƙin yaƙin Khaibar ake yi. Me yasa? Saboda ya faɗo daidai gadir ne.
Sai aka yi amfani da wannan dama.
So yanzu akwai buƙatar a amfana da shi, a gaya ma mutane yanzu fa wannan gadir ɗin da kuke yi, to kuna yin shi a lokacin da ya dace, kuna jaddada ma Imam Ali alaihi salam mubaya'a ce, saboda kuna halin menene? Yaƙin Khaibar. So shi dole ne duk wanda yake a haɗin Imam Hussaini a tafarkin shi yana mai da ƙalubale zuwa menene?
Alaihi salatu wassalam.
Dama. Ba zai iya mai da shi ba ya tabbata ba Husaini ba ne da surar da ta kyauta da dacewa ba. Yana ƙoƙari, Allah ya taimaka ya karɓa abin da ya Allah ya saka mishi da alkhairi. Ma'ana da buƙatar ya mai da shi dama. Tambaya ta gaba. Me yasa Imam Husaini ya karɓi kiran mutanen Kufa?
Da sun kira shi kuma ya amsa.
Kuma ya amsa. Bai san cewa ba za su cika alkawari ba. Ya kana nufin duk waɗanda suka ba shi shawara sun fi shi sani ne? Dan Allah dan annabi, duk suna da ƙwaƙwalwar gane wadda shi Imam Husaini bai da irin ta. Ce Abdullahi Ibn Umar ya ce mishi kar ya tafi. Abdullahi Ibn Umar ya fi shi lissafi ne da hangen nesa. Imam Husaini lokacin da ya tafi a ɗan ƙaramin yaro ne, bai da tajribar rayuwa. Shugaban samarin aljanna ne wanda ba shugaban samarin aljannan ba ya fi shi ganowa da hangen nesa ina al'amura suka sa. A haka Allah ya ba wannan shugaban samarin aljanna ya hana wancan. Abdullahi ibn Abbas ya fi shi ganewa ne da lissafi. Ya duk abin da suke gaya mai an wa Imam Ali alaihi salam ba tare da shi aka yi ba. Abin da mutanen Kufa suka wa Imam Ali alaihi salam, Imam Husaini baya nan, duk yana nan. Su kaɗai suka ji manzan Allah ya ce in ya tafi zai yi shahada. Tun yana yaro manzan Allah yake faɗa. Tun yana yaro manzan Allah yake kuka. Jibrilu alaihi salam daidai lokacin da yake ba manzan Allah labari ba wanda yake nan in ba Imam Husaini alaihi salam ba. Mu koma ma ruwayoyin na Ummu Salama, tana faɗa ta tarar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zubar da hawaye, yana rungume da Imam Husaini alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Daidai lokacin da Jibrilu ya ba da labarin cewa Imam Husaini zai shahada, Imam Husaini yana nan. Su da labari aka ba su. Shi balangada ne, shi yana nan Jibrilun ya faɗa. So ya san zai yi shahada. Me yasa ya karɓa? Saboda shi ne zai taimaka mai ya haƙƙaƙa hadafin shi na umarni da ma'arufi da hani da almunkarin da zai yi tasiri.
Kenan ya yi amfani da wannan har wala a matsayin wata fursa, wata dama ce.
Fursa dama ce mana. Wa illa ba wasiƙunsu ya sa ya tafi Karbala ɗin ba. Bai ma kuwa kuwa ba, la, ya amfana da wasiƙunsu ne zuwa yanzu ya tafi Karbala da dalili. Ya amfana da wasiƙunsu ne saboda ya je Karbala da dalili. Manzon Allah ya faɗa a Karbala za a zubar da jinin shi, kuma Imam Hussein ya sani. Masu ba shi shawara, ai sun ba shi shawara, da suka ba shi shawara ai ba su ba shi shawarar da ita ce a Hassanu ba. Abinda suke faɗa ta hasilul hasil ne, ya sani zai afku.
Ko ma'anan shawara shine ma ai su amma an gansu ga abin da ya fi, shi kuma nashi ne ya duba.
Lasumi suke so, su so suke yi ya sauke umarni da ma'arufi ba da sura mai kyau ba. Za mu faɗi gaskiya. Ya sauke umarni da ma'arufin da baya da tasiri. Ya tafi zuwa Yaman. In ya tafi zuwa Yaman ya sauke shi da wace sura? Imam Hussaini ya sani kaɗa'an sai ya sadaukar. Musamman ma mai cewa ƙaddara, Allah ya riga ya rubuta ya zana cewa sai ya je Karbala ɗin nan. Mun yi bahasin ƙaddara. Labalanta na yi da gaske Allah ya sani sai Imam Hussaini ya je Karbala fa. Amma Imam Hussaini da kanshi ya zaɓi ya tafi Karbala saboda shi ne abin da zai sa ya sauke takalifin da sura mai kyau. Shi ne hanyar da zai bi ya zaburantar da al'umma su fara lissafin cewa akwai gyara.
Kuma ya haƙƙaƙa wannan hadafin. Ba wani a duniyar musulunci da ya iya canza al'amarin Imam Husaini ta yanda ba nuna ba gyara. Kowa ya yarda akwai gyara. Wannan ya sa ma wasu da yawa, akwai wani ba'ali na malaman sunna, ko ka ce mafi yawan malaman sunna ba su karɓi Yazidu ba. Wasu sun ce ma bai ma yi imani ba gabaki ɗaya. Wasu sun halatta tsine mishi. Duk me yasa? Saboda Imam Hussein alaihi salam ya je Karbala. Da bai je Karbala ba, ba za su gane me yake faruwa ba. Mutanen Madina yaushe suka tsige Yazidu? Yaushe hakikanin Yazidu ya ƙara bayyana? Sai da Imam Hussein ya je Karbala.
bayan sadaukarwar al-Imam Alaihi salam.
Wani yake nuna ma ya sadaukar, amma sadaukarwa mai ma'ana. Me yasa ya karɓa ma mutanen Kufa? Saboda dama ce da za ta ba shi dama umarni da ma'arufin shi ya yi da sura mai kyau. Wala Allah wani ya ce da za mu kaddara to mutanen Kufa sun ba da haɗin kai, alhamdulillah. Imam Hussein ya zaɓi ya tafi Kufa ne da tsammani guda biyu. Na farko, ya sani ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa zai yi shahada, amma shahada ɗin yana da buƙatar ya yi ta da surar da tana da amfani. Wannan yasa ya ce idan addinin ma'aiki ba zai gyaru ba sai da zubar da jini na, ya ku ta kubba, ku zo ku kama ni. Wannan hadafin farko. A hadafi kana da buƙatar badili, abin ga da ake cewa filan na farko da filan na biyu, A da B.
Na biyu.
Akwai tsari alif, akwai tsari ba, akwai filan A, akwai filan B. Shi duk wani da yake da buƙatar ya yi wannan aikin yana da buƙatar, yana da hudda ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, saboda komai zai iya aukuwa.
Tabbas.
Ba da gaske dole a sadaukar, amma sadaukarwa menene me ma'ana malam? Hudda ta farko, Imam Husaini ya sani cewa ma'aiki ya faɗa za a zubar da jinin shi, kuma ya yarda zai ba Allah wannan jinin da surar da zai ba da ma'ana. Ina ne zai ba da ma'ana? Ya tafi Karbala ɗin. Inda yaran Shahid Mutahhari yake cewa ɗaya daga cikin amfanin da ya sa Imam Husaini yake cewa halmin nasirin yansurini, ya sani a gurin nan ba wanda zai taimake shi ba. A ya sani, ba wai bai sani ba ne. To me yasa yake cewa halmin nasirin yansuruni? Saboda in aka ƙara samun wanda zai taimaka masa a bisa fardi, to zai ƙara ma aikin shi natija da sura mai kyau. Ya sani daidai wannan lokacin babu, amma yana da buƙatar ya gaya ma maƙiyan cewa ku sani ina ma buƙatar wasu ne da za su zo su yi irin sadaukarwa ta, ba na da na sani da ita. Wannan hadafi na farko. Hadafi na biyu, cewa mu in mun zo yana gaya mana ku taimaka min wani taimako, amma ku biyo haɗi na fa ta farki na, ku sadaukar. Sadaukarwa menene? Me ma'ana? Ku yi umarni da ma'arufi da sura menene? Mai kyau. Ba kai fa makana ba. La, ku yi umarni da ma'arufi da sura mai kyau. Bai da mushkila ku sadaukar, dama ba zai yi kai shi ba ka sadaukar ba, ba zai yi ba ne illa sadaukarwa hawa hawa ne. Amma kai mai madafan mulki ne za ka ce yayi mai kyau, kana tsammanin ka gaya mai yayi mai kyau shikenan a ce alhamdulillah yayi mai kyau. La wallahi maulana, ba zai yi ba ne ka yi shi sai ka sadaukar. Sadaukarwa illa hawa hawa ne. Muhimmi da muƙaddara mutanen Kufa za su ba da haɗin kai, Imam Hussein ya samu badili.
Tabbas.
Saboda in suka ba da haɗin kai, barikin soja ce kawai in za mu yare. Asali bariki ne na soja Kufa, mayaka ne. Kuma me yake nuna da sun ba da haɗin kai zai yi nasara? Bayan shahadar shi Mukhtaru Sakafi ai ya zo. Da ya zo da su waye yaƙi mutanen Sham? Waɗannan mutanen Kufa ɗin ne.
Ba wasansu ba.
Ba wasunsu ba.
Kuma yi nasara a kansu. Wannan yana nuna da sun ba da haɗin kai. Yanzu Imam Hussein alaihi salam ya ƙara samun runduna da ma'aikatan da za su yi mishi aiki. Yanzu zai yi umarni da ma'arufin da bai da buƙatar ya ba da ran shi.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
So wannan kaga ta kowane janibi, in ba su sadaukar ba dama zai ba da rai kuma zai kai ga natija. In sun ba da haɗin kai, wannan zai ba da natija ba tare da menene ya sadaukar da ran shi ba.
To insha Allah malam, sai Insha Allah.
So zama mai zuwa muna da rai da lafiya.
Masu kallon masu girma, wannan dai shine abin da ya samu a shirin namu na yau. Za mu so dai a ci gaba da bibiyan wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a kuma ci gaban wannan shirin. Anan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.